الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin al-Imam al-Bukhari da ke nan Rijiyar Zaki a wannan gari na Kano, a wannan yammaci na Laraba, yau 10 ga watan Sha'ban, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama 1442, wanda kuma ya zo daidai da 24 ga watan uku miladiya ta 2021. A wannan majalisi da muke karatu cikin wannan littafi mai suna Alwabilus Sayyib wa Rafi'ul Kalim Tayyib, wallafar babban malamin nan al-Imam al-Allama Shaykhul Islam Shamsuddin Abu Abdullah Muhammad ibn Abi Bakr ibn Qayyim al-Jawziyyah rahimahullahu ta'ala. A wannan shine darasin mu na nawa? 170. Wannan shine darasin mu na 170 cikin wannan littafi. Za mu tashi fasali na 74 fi at-taslimi lil qada'i wal qadari ba'da badhl al-juhd fi ta'ati ma umira bihi min al-asbab. Fasalin da yake magana akan miƙa wuya ga hukuncin Allah da ƙaddararsa bayan mutum ya yi iya ƙoƙarinsa wajen ya yi aiki da abin da aka umarce shi da shi, da riƙo da abin da aka umarce shi da shi na sabubba. Qala Allah ta'ala, Allah subhanahu wata'ala ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la takunu kal ladhina kafaru, kada ku zamo kamar waɗanda suka kafirta, wa qalu li ikhwanihim, suka ce wa ‘yan uwansu, idza darabu fil ardi, in suka yi tafiya a bayan ƙasa, aw kanu guzzan, ko suka fita yaƙi, law kanu indana ma matu wa ma qutilu, da a ce sun kasance tare da mu da ba su mutu ba kuma ba a kashe su ba. Liyaj'al Allahu dhalika hasratan fi qulubihim, domin Allah ya sanya wannan ya zamo nadama a cikin zukatansu. Wallahu yuhyi wa yumit, Allah shine mai rayawa shine mai kashewa. Wallahu bima ta'maluna basir, Allah masanin abin da suke aikatawa ne. Fanaha subhanahu ibadahu an yatashabbahu bil qa'ilina, Allah subhanahu wata'ala ya hana bayinsa muminai su yi kama da masu cewa law kana kaza wa kaza lama waqa'a qada'uhu bi khilafihi, da kaza da kaza ne ya kasance to da hukuncin Allah bai auku saɓaninsa ba. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama, annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce, wa iyyaka wal law, na hane ka da law, da a ce, fa inna law taftahu amala shaitan, domin da a ce, da a ce, da na sani, yana tana buɗe ƙofar shaitan, wato tana buɗe aikin shaitan. وقال أبو هريرة قال النبي صلى الله عليه وسلم، أبو هريرة يأتي النبي صلى الله عليه وآله وسلم يأتي، المؤمن القوي خير وأحب إلى الله من المؤمن الضعيف. كرفا مؤمني يافي الخير كما يافي سويوا أوجن الله في يد مؤمني ميروني، وفي كل خير، دكا ننسو تترد الخير. احرص على ما ينفعك، كي كودين أبن زي أنفانيك، wasta'in billah, ka nemi taimakon Allah, wala ta'jiz, kada ka nuna gazawa. Wa yana sabaka shay'un fala taqul, idan wani abu ya same ka to kada ka ce law anni fa'altu kaza kana kaza wa kaza, da a ce kaza na yi da kaza kaza zai faru. Walakin qul, sai dai ka ce qadarullahi wa ma sha'a fa'al, kaddarar Allah ce, abin da ya ga dama shi ya aikata. Fa inna law taftahu amala shaytan, domin law tana buɗe wato aikin shaidan ne. Rawahu Muslim. A wannan babi kamar yadda zai magana, kamar yadda ya bayyana, zai magana akan alqada'u wal qadar. Alqada'u shine hukuncin Allah, abin da ya riga ya zartar. Alqadar shine abin da Allah subhanahu wataala ya riga ya kaddara. A bambancin su, Ba wani bambanci ne mai girma ba, kusan duka ana amfani da kowanne a mahallin ɗansa. Akan amfani da alqada ana nufin abinda Allah subhanahu wataala ya hukunta ya zartar. Haka nan ana amfani da alqadar akan abinda ya hukunta ya zartar. Sannan wani lokaci akan amfani da alqada ana nufin hukuncin Allah da ya riga ya wakana. Alqadar kuma abinda Allah ya riga ya rubuta, ya wakana bai wakana ba, sana nan sunan shi qadar. Saboda haka alqadaru a'ammu min alqada, ko kuma alqada wa a'ammu min alqadar wal qadar akhas. Kullu qada'in qadar wa laysa kullu qadarin qada'an. Dukkan wani qada, wani hukuncin da Allah subhanahu wataala ya riga yayi, to wannan kaddara ce, dama ya riga ya rubuta ta. Amma ba kowace kaddara ce take kasancewa qada ba, domin akwai kaddarar da Allah subhanahu wataala zai rubuta amma bata faru ba. Wataƙila Ubangiji subhanahu wataala ya shafe ta ya kawo wata, yamhu Allahu ma yasha wa yuthbit wa indahu ummul kitab. Yana iya canza wannan ya kawo wani, domin ta wannan ma shi ma kaddara ce daga cikin kaddarar Ubangiji. Saboda su malamai suka ce alqada in an faɗa ga abin da ake nufi, alqadar ga abin da ake nufi, amma dukkaninsu sukan zo da ma'ana ɗaya. A ce alqada ana nufin kaddara, haka nan alqadar ana nufin kaddara. A nan ya yi maganar kaddara kuma sai ya ishara zuwa ga ta'atul asbab, domin ya nuna maka cewa imani da kaddara ba shi yake nuna cewa mutum ya zauna ya miƙe ƙafa ba, ba zai riko da sabubba da Ubangiji subhanahu wataala ya ajiye wa komai ba. Komai Allah ya ajiye masa sababi, ya yi komai, ya sanya wata wasila, wata hanya daga gare ta ne ake cimma abin. Saboda haka mutum ba zai ce saboda kaddara Allah ya riga rubuta komai ba, to shi shikenan ba zai riko da sababi ba, sai ya zauna ce abinda Allah ya riga ya kaddara zai same shi zai same shi, abinda ba nashi ba zai same shi ba, ba zai samu ba. To wannan ya nuna maka wannan ba haka shine imani da kaddara ba. Imani da kaddara baya nufin cewa ka zauna ka ki tashi ka taɓuka komai. Komai da ka sani Ubangiji subhanahu wataala ya kaddara shi kuma ya sanya masa wasu hanyoyi na tabbatar da shi. To imani da kaddara rukuni ne daga cikin rukunan imani. Mutum ba zai zama musulmi ba sai ya imani da kaddara, ba zai zama mumini musulmi ba sai ya imani da kaddara. A imani rukunansa shida kamar yadda kuka sani: al-imanu billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal imani bil qadari khairihi wa sharrihi. Waɗannan shida ɗin sai sun samu mutum yake zama mumini. Inda zai yarda da biyar ya yarda da ɗaya daga cikin shidan nan, to bai zama mumini ba a gurin Allah, ba mumini ba ne. Imaninsa bai zama cikakke ba kuma bai zama karɓaɓɓe ba a gurin Allah. To daga ciki akwai al'imanu bil qadar, imani da ƙaddara. Ubangiji subhanahu wataala littafinsa mai girma mai tsarki ya tabbatar da wannan a wurare daban-daban. Allah subhanahu wataala ya yi ishara ko ce ya bayyana ƙarara cewa ya yi komai bisa ƙaddara. Inna kulla shay'in khalaqnahu bi qadar, komai da muka halitta mun halicce shi da ƙaddara, in ji Ubangiji. Faqadarna fa ni'mal qadirun, mun ƙaddara komai yadda ya dace. Allah ce fa ni'mal qadirun, ma dalla da masu ƙaddarawa, shine Allah subhanahu wataala. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala ya ƙaddara komai, kuma ƙaddarar Allah tafe take tare take da iliminsa da hikimarsa. Babu wani abu da Ubangiji subhanahu wataala ya ƙaddara shi ba tare da hikima a cikinsa ba. Wa in min shay'in illa indana khaza'inuhu wa ma nunazziluhu illa biqadarin ma'lum. Babu wani abu face taskokinmu tana hannunmu, taskokinsa tana hannunmu. Wato ba wani abin da taskokinsa ba sa hannun Allah subhanahu wataala. Wa ma nunazziluhu illa biqadarin ma'lum, amma ba ma saukar da shi sai da wani gwargwado sananne. Wato Allah subhanahu wataala komai ya kaddara shi kuma yana saukar da wannan kaddarar tashi gwargwadon yadda ya dace. Mun san hadisu Jibril, hadisi mashhuri wanda yana cikin sahihaini, a ruwayar sayyidina, ruwayar Umar tana cikin Sahih Muslim, ruwayar Abu Huraira tana cikin sahihaini gaba ɗaya. Lokacin da mala'ika Jibril ya zo a sifa ta mutum, sifa ta wani bakauye matafiyi, ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam tare da sahabbansa, ba su gane shi ba, ba su gane cewa mala'ika ba ne, sun ga kamar wani matafiyi ne da ya ɗauko wato tafiya mai nisa, gashi ya yi ƙura ya yi butu-butu. Ya zo ya zauna gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam yana masa tambaya akan al'amura na addini. Daga ciki ya tambaye shi anil iman, tambaye shi game da imani, cewa fa akhbirni anil iman, Gaya mini menene imani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Ya gaya masa kai imani da Allah, kai imani da mala'ikunsa, kai imani da littattafansa, kai imani da manzanninsa, kai imani da ranar lahira, sannan kai imani da kaddara mai daɗi da mara daɗi. Saura ka yi gaya masa cewa cikin wannan waɗannan abubuwa shida dole ne sai ka yi imani da su zaka zama mumini. Hadisi ya to a cikin Jami'u Tirmidhi, hadisin Jabir dan Abdullah. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce la yu'minu abdun hatta yu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi wa hatta ya'lama anna ma asabahu lam yakun li yukhti'ahu wa ma akhta'ahu lam yakun li yusibahu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bawa ba zai zama mumini ba har sai ya yi imani da kaddara mai daɗi da mara daɗi, sannan kuma ya san ya sakankance da cewa duk abin da zai same shi to daman ba zai kuskure masa ba, abin da kuma ya kuskure mashi to daman ba zai same shi ba. Annabi ya ce bawa ba zai zama mumini ba har sai ya yi wannan imanin. Saboda kaga ashe imani da kaddara wani sharaɗi ne na cikar imanin bawa. Hakanan hadisi ya tabbata cikin Jami'u Tirmidhi, hadisin Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu, shi ma annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yu'minu abdun hatta yu'mina bi arba'in. Ba zai zama mumini ba sai ya yarda da abubuwa huɗu, ya yi imani da abubuwa huɗu. Yashhadu an la ilaha illallah wa anni rasulullah, sai da cewa babu abun bauta da gaskiya sai Allah, kuma manzo sallallahu alaihi wasallam manzo ne na Allah da Allah subhanahu wataala ya aiko shi. Ba'athani bil haqqi wa yu'minu bil maut ba wa yu'minu bil maut wa bil ba'th ba'da al maut wa an yu'mina bil qadar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce imani da cewa babu abun bauta da gaskiya sai Allah, kuma ni manzo ne na Allah subhanahu wataala da ya aiko. Sannan yayi imani bil ba'th, yayi imani da cewa za a tashi, wa yu'minu bil maut, yayi imani da mutuwa, sannan yayi imani da tashi bayan mutuwa, sannan yayi imani da kaddara. Imani da mutuwa, wanda zai ce ai mutuwa ba ta buƙatar sai an ce kai imani da ita ba, kana gani ana ta mutuwa ba, kan ma ka yadda akwai mutuwar. Akwai wata shedaniyar mace Nawal Sa'dawi ta halaka kwanan nan, tana ɗaya daga cikin manyan mulhidai da suka daɗe suna yi wa Allah shaƙiyanci da izgili a bayan ƙasa. 'Yar Masar ce, amma dai can take rayuwa a ƙasar Turai. Ta kafirce wa Allah da manzansa, dan zata ta mutu ma ta yi wasiya kada a yi mata sallah. To ban san ma daman wani lalatacce ne zai mata sallah ba, dai ita ba ma sallah take ba. To tana yi wa Allah izgili iri-iri, maganganu marasa daɗin faɗa ta jima tana yi. Daga cikin maganganunsa cewa wai ana tsoron mutuwa, don me za a riƙa jin tsoron mutuwa? To yanzu za ta san mecece mutuwa. To amma imani da mutuwa wato kira ne da yi wa bawa hannunka mai sanda a kan cewa a cikin lamarinsa kai riƙa manta da mutuwa, kada ya dinga yin abubuwa kamar babu mutuwa a gabansa. Da mutumin da zai zama ya miƙe ƙafa ya yi abin da ya ga dama ba tuna lahira, wannan kamar daidai yake da wanda bai yarda akwai mutuwa ba. Saboda yarda akwai mutuwa shi wani abu ne da zai iya farkan ma da zuciya kai mumini, musamman ka yi imani bayan mutuwa kuma akwai tashi. Bayan mutuwa akwai tashi da Allah zai tashi bayansa, zai musu hisabi gwargwadon abin da mutum ya aikata shi zai gani, in mai kyau ya ga kyakkyawan sakamako, in mara kyau ya ga mummunan sakamako. To mutumin da zai jirka jin wannan a koyaushe, to zai ƙoƙari ya riƙa saisaita ayyukansa. Da zarar kuma kafarsa ta zame, zai ƙoƙari ya miƙe, ya faɗaka, ya dawo kan hanya, ba zai ta zama a cikin gafala ba koyaushe. To shi yasa aka ce wa an yu'mina bil mauti wa bil ba'th ba'da al mauti, saboda a ja hankalinka da cewa imani da mutuwa zai sa ka koyaushe ka riƙa tunanin gyara lahirarka, sannan kuma da tashi bayan mutuwa za a yi maka hisabi. Sannan sai ce wa an yu'mina bil qadar, sannan imani da kaddara. To kaga wannan yana nuna maka cewa imani da kaddara abu ne wanda ya zama dole ga bawa in dai har yana son imanin sa ya zama cikakke a gurin Allah, ya zama karɓaɓɓe a gurin Allah, sai ya yi imani da kaddara. Akwai hadisin Ubadah ibn Samit wanda yana cikin Sunan Abi Dawud. Nabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man mata ala ghairi hadha Man mata ala ghairi hadha falaysa minni. Duk wanda zai mutu ba akan imani da kaddara ba, annabi ya ce ba ni ba shi. To shi kaga rukuni ne daga cikin rukunan musulunci, dole ne kai imani da shi. Abul Aswad Du'ali ko Diyali, ɗaya daga cikin tabi'ai, ɗaya daga cikin manyan almajiran Sayyidina Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa ban taɓa ganin mutum ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam face yana tabbatar da qadar, yana tabbatar da imani da qadar. Ma ra'ayna ahadan min ashabi rasulillah sallallahu alaihi wasallam illa yuthbitu al-qadar. Face mun gan shi yana tabbatar da cewa akwai kaddara, akwai imani da kaddara. Tawus ibn Kaisan, ɗaya daga cikin manyan almajiran Abdullahi dan Mas'ud, mutumin Yaman ne, ya kasance ya yi shekara 30 bai taɓa fashin hajji ba. Duk kuma sanda zai zo zai je makarantar Abdullahi dan Abbas, zai zauna ya ji karatu. To yake cewa adraktu 300 min ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallama yaquluna kullu shay'in biqadar. Yake cewa na riski sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun kai 300, dukkaninsu maganar su guda ce, babu wani abu face da kaddara, babu wani abu da yake faruwa babu kaddara. Wannan kuma shine nassin Alqur'ani, inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar. Komai da kaddara Ubangiji subhanahu wataala ya halicce shi, ya halicce sa. Saboda ka imani da kaddara wani abu ne wanda mutum ba zai zama mumini ba sai da shi. A imani da kaddara matakai ne wanda sai mutum ya cika waɗannan matakai zai zama mumini mai imani da kaddara. Waɗannan matakan wasu malamai suna sanya su mataki biyu, kamar Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah, kamar Ibn Rajab, sukan dunkule su a matakai guda biyu. A wasu kuma kamar Ibn al-Qayyim suna kakkasa zuwa matakai guda huɗu, suna kakkasa su zuwa ga matakai guda huɗu. Amma duk dai da mai sa su a mataki biyu da mai sa su a mataki huɗu, in ka duba za ka ga duk ma'anar abu guda ce, illa iyaka mataki na ɗaya na biyu sai su dunkule su a mataki ɗaya, mataki na uku da huɗu sai su dunkule shi a mataki ɗaya sai zama mataki biyu. Wasu kuma sai su warware domin a ƙara fahimtar abin ko a fito da shi fili a gane, kamar yadda Ibn al-Qayyim alaihi rahmatullahi yayi. Mataki na farko shine sabiqu ilmillah, cewa dole mumini ya yarda cewa ko menene Allah subhanahu wataala ya riga ya san shi tintini. Allah ya san duk wani abin da zai kasance, da wanda zai kasance, da wanda ya kasance, da wanda zai kasance, da in ya kasance ta ya zai kasance. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala ya san komai, babu wani abin da Ubangiji subhanahu wataala bai san shi ba. Saboda imani da ilimin Allah subhanahu wataala wani ɓangare na imani da kaddara. Ka yarda cewa Allah subhanahu wataala ya san dukkan wani abin da zai wakana tun kafin ya wakana, Ubangiji ya san shi. Zalika li ta'lamu anna Allah ya'lamu ma fi samawati wa ma fi al-ardi wa anna Allah bi kulli shay'in alim. Ce zalika li ta'lamu anna Allah ya'lamu ma fi samawati wa ma fi al-ardi. Allah ya yi haka domin ku san cewa Allah ya san abin da yake sammai, ya san abin da yake ƙasa, sannan kuma wa anna Allah bi kulli shay'in alim. Allah ya san komai. A tabbata a cikin sahihaini hadisin Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma min nafsin illa wa qad alima Allahu manzilaha min aljannati wan nar. Ma min nafsin illa wa qad alima Allahu manzilaha min aljannati wan nar. Babu wani rai face Allah ya san masaukinsa a aljanna ko a wuta. Saboda haka babu wani rai da Allah subhanahu wataala ya yi face ya san ina zai tafi, aljanna zai tafi ko wuta. Kaga wannan shine sabiqu ilmillah, ilimin Allah subhanahu wataala ya riga ya gabata. Saboda haka wanda duk ya ƙaryata ilimin Allah ya ƙaryata kaddara, domin kaddara min lawazim ilmillah. Allah subhanahu wataala ya san abu, ma'ana ya san da faruwarsa, shine kuma abin da ake nufi da kaddara. Allah ya riga ya san abu kaza zai faru, abu kaza ba zai faru ba, domin babu wanda zai kaddara abubuwa sai wanda yake da ilimin su. Wanda bai da ilimin su ba zai iya kaddara su ba. Shi yasa ce fa qadarna fa ni'mal qadirun. Mun kaddara komai yadda ya dace kuma madalla da masu kaddarawa, inji Allah. Saboda haka ilimin Allah subhanahu wataala inkarin sa inkarin kaddara ne, domin ilimin Ubangiji subhanahu wataala lazimuhu at-taqdiru tam, ce zalika taqdirul aziz al-alim, ce wannan kaddarawa ce ta mabuwayi ko mai ilimi.
Saboda mai ilimi shine zai iya kaddara abubuwa, domin shi ya san su daki daki, ya san lokutan faruwansu da inda za su faru da yadda za su faru da akan wa za su faru. Wanda yake da cikakken ilimi shi zai san wannan. Ashe kaga shi zai iya kaddara faruwar abubuwa tun kafin su faru. Saboda haka waɗanda farkon bayyanar bid'atul qadar, akwai bid'atul qadar, wato bid'ar inkarin kaddara. Wannan ta fara faruwa tun zamanin sahabbai. Tun lokacin sahabbai tana ɗaya daga cikin tsofaffin bid'o'i da suka faru a tarihin musulunci, ƙaryata kaddara, cewa akwai wani abu da Allah ya riga ya rubuta shi ko akwai wani abu sunan shi kaddara. Wannan tun lokacin, kamar yadda yake cikin abin nan Sahih Muslim, a lokacin da wani ya zo ya samu Abdullahi dan Umar yake cewa sun baro wani wasu mutane sun bayyana a Basra suna cewa la qadara wal amru unuf, to babu kaddara, komai kaga sabon faruwa ne, sabon faruwa ne, wato da can ba a riga an tsara faruwarsa ba, kawai kwatsam haka ya faru. To shine sai na Umar ya ce to in ka je ka gaya musu ni Umar, ni Abdullahi dan Umar, Abdullahi dan Umar ya ce in ka je ka gaya musu ni Abdullahi dan Umar ba ni ba su har sai sun imani da kaddara. To shine ya ruwaito hadisin da ya ji daga mahaifinsa, hadisin Jibril na imani da kaddara, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa Jibril rukunan imani, daga ciki har da imani da kaddara. To wannan lokacin da Ma'badul Juhani, wanda shine ya bayyana a Basra, an ce shi ma a gurin wani Banasare ya ɗauki aƙidar. Akwai wani da ake kira Sausan, shi ya Nasare ne ya shiga musulunci, amma kuma yana ɗauke da mummunar aƙidarsa ta kore ƙaddara. Saboda haka a wurinsa ya ɗauki wannan aƙida ɗin. To lokacin da ya bayyana suna kore ilimin Allah ne gaba ɗaya, cewa Allah subhanahu wataala bai san abu zai faru ba sai in ya faru, amma kafin ya faru shi ma bai san zai faru ba. To kaga kore ilimin Allah kuma kafirci ne. Shi yasa ce ba ni ba shi sai ya imani da kaddara. To farkon bayyanar bid'atul qadar suna kore ilimin Allah ne. Sai daga baya, bayan halakar shi Ma'badul Juhani, bayan ya halaka mabiyansa suka ga kai sun kwaso abin da zafi da yawa, a ce a kore wa Allah ilimi. Saboda haka sai suka dawo suka tabbatarwa da Allah ilimi, amma kuma sai suka kore kaddara. Sun ce Allah subhanahu wataala ya san komai amma bai kaddara faruwarsa ba, sai ya faru shi ma lokacin yake sanin faruwarsa. Saboda haka wanda duk ya tabbatar da ilimi to ya kamata ya tabbatar da kaddara. Shi Ma'badul Juhani, shi ogansu gaba ɗaya bai tufka da warwara ba. Saboda haka sai ya lizimci abin da yake a mazhabar, sai haka ya kamata, duk da cewa barna ce, barna ce babba, amma kuma ya fita daga tanakudi, babu tufka da warwara a ciki. Su da suka zo suka ga cewa kai wannan rashin tufka da warwara ɗin nan kuma sun yi kwaso ta da yawa. Saboda haka sai suka ce a za su tabbatar da ilimi amma za su kore kaddara. Saboda haka sai suka kore kaddara. To duk wanda ya kore ilimin Allah subhanahu wataala, wannan bil ijma ya kafirta. Malamai ba sa tantama akan kafircin wanda zai kore wa Allah iliminsa, domin kore wa Allah ilimi tabbatar masa da jahilci ne, ko aljahlu tam ko aljahlu juz'i. Ko dai ka ce ka kore masa ilimi gaba ɗaya, ko kuma ka kore masa wani ɓangare na ilimi, wanda duk kowanne ɗaya daga cikin wannan kafirci ne, domin jingina wa Allah wani abu ne na tawaya, na nakasa, wanda Allah subhanahu wata'ala ya tsarkaka daga wannan. Saboda haka malamai ba su yi tantama ba wajen kafirta dukkan wani wanda zai kore wa Allah iliminsa. Shi yasa Imam Shafi yake cewa idan ka haɗu da ɗan mai kore ƙaddara, to ka yi jayayya da shi kan tabbatarwa da Allah ilimi. In ya korewa da Allah ilimi ya kafirta, wannan ka fita sha'aninsa. In ya tabbatarwa da Allah ilimi, to ya tabbatar masa da ƙaddara ko baya so. Domin in har Allah subhanahu wataala ya riga ya san abin, to wannan ɓangare na ƙaddara da Allah subhanahu wataala ya yi umarni a yi imani da shi. Mataki na biyu shine matakin alkitaba. Abin nan da Allah subhanahu wataala ya riga ya san da shi, to kuma da Allah subhanahu wataala ya rubuta shi, ya rubuta shi a Lauhul Mahfuz. Wannan mataki ne na biyu. Kafin ya rubuta shi daman ya san da shi, sannan kuma daga ba aka zo aka rubuta shi gaba ɗaya a cikin Allahul Mahfuz, wanda Allah subhanahu wataala ya faɗi wannan a cikin littafinsa, alam ta'lam anna Allah ya'lamu ma fis sama'i wal ardi inna dhalika fi kitab inna dhalika 'ala Allah yasir.
Shi baka san Allah subhanahu wataala ya san abin da yake cikin sama da ƙasa? Allah ce inna zalika fi kitab, lalle wannan yana cikin littafi, wato yana cikin lauhul mahfuz. Abin da yake cikin sammai da abin da yake ƙasa da Allah ya san shi ɗin nan, to kuma yana cikin fi kitab, yana cikin lauhul mahfuz. Inna zalika ala Allah yasir, wannan abu ne mai sauƙi a gurin Allah. Shi yasa lokacin da Fir'auna ya nemi ya san wane ne Allah, Annabi Musa alaihi salam ya gaya masa Allah, sai ya rasa me zai bashi, me zai faɗa kuma, sai ya sake salon jayayya, sai ce fa ma balul qurunil ula, to wani hali al'ummomin farko suke ciki tunda sun mutu su ba su yarda da abin da yanzu ka zo da shi na tauhidi ba, to yanzu wani hali suke ciki? To an da Annabi Musa ya ce qala ilmuha inda rabbi fi kitabin la yadillu rabbi wa la yansa. Ce ilimin halin da suke ciki inda rabbi, yana wajen ubangiji na, sannan fi kitabin, yana nan rubuce cikin lauhil mahfuz. La yadillu rabbi, ubangiji na baya kuskure, wala yansa, kuma baya mantuwa. Saboda haka ilimin ubangiji subhanahu wataala ilimi ne da babu jahilci tare da shi kuma babu mantuwa tare da shi. Duk ilimin bawa, duk ilimin wani mahaluki, to kafin yayi ilimin bai da shi ne. Allahu akhrajakum min butun ummahatikum la ta'lamuna shay'an, saka masbuqun ne bil jahl. Da can baka sani ba ne, daga baya ka sani, sannan ka kan sani kuma ka manta. Abu nawa muka sani muka manta? Ibn Sirin ya ce laula nisyanu lakana al-ilmu kathiran, ba dan ana mantuwa ba da ilimi yayi yawa. Saboda duk abin da ka ji ka riƙe, duk abin da ka ji ka riƙe, to ai da yanzu ba wani jahili ma bayan ƙasa sai wanda ya ga dama. Saboda haka akwai mantuwa kuma da za ta riski ilimin bayan an yi shi. To duk Ubangiji subhanahu wataala ya tsarkaka daga waɗannan nakashe-nakashe da tawaye-tawaye wanda yake samun wato ilimin ɗan adam. A hadisi ya tabbata a cikin Sahih Bukhari, Sahih Muslim, hadisin Jabir ɗan Abdullah yake cewa wani mutum ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama fima al-amal al-yawm, a fima jaffat bihi al-aqlam wa jarat bihi al-maqadir aw fima yustaqbal. Wani yake tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa to wannan aiki da za mu yi yanzu wani iri ne? Muna yin aiki ne da abin da alƙalamin ƙudura ya riga ya bushe da rubuta shi, wato ƙaddarar Ubangiji ta riga ta gudana a kansa, aw fi ma yustaqbal, ko a'a wani abu ne sabo yanzu muke yi? Wato yana so ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam aikin da yake za mu yi na bautar Allah da da'a ga Ubangiji subhanahu wataala wani abu ne da daman can an riga an rubuta za mu yi shi, za mu yi shi, an riga an rubuta wannan, bakin alƙalami ya bushe, kaddara ta riga ta gudana da wannan, ko a'a wani abu ne sabo yanzu muke fuskanta wanda babu shi a da a rubuce? To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi ansa, ya ce da shi la bal fima jaffat bihi al-aqlam wa jarat bihi al-maqadir. Muna aiki ne akan abin da alƙalami ya riga ya bushe, bakin alƙalami ya riga ya bushe da shi, kuma ƙudura ta riga ta gudana a kansa. To wannan yana nuna cewa komai Ubangiji subhanahu wataala ya riga ya rubuta shi. To za mu ga shi kansa wanda ya fara ƙaryata ƙadar shine Ma'badul Juhani, ya ƙaryata alkitaba, domin wani min lawazimil ilm, domin ba za yi ka san wato ka rubuta abin da baka san shi ba. Don abin da mutum zai rubuta shi to ya san shi. Saboda haka in ya tabbatarwa da Allah subhanahu wataala cewa ya rubuta komai, to ya tabbatarwa da Allah ilimi, shi kuma yana kore ma Allah subhanahu wataala ilimi ne. Saboda haka sai ya abin wannan martaba ta ɗaya da ta biyu, wato martabar ilimi da martabar kitaba, za mu ga cewa Ibn Taymiyyah da Ibn Rajab sun dunkule ta a martaba guda ɗaya. Wato Ubangiji subhanahu wataala ya san komai kafin faruwarsu kuma ya rubuta shi. Wannan martaba ɗaya a ɗaya suka bar shi. Ibn al-Qayyim ya wawware su, sai wannan martaba ɗaya, wannan martaba ta biyu. Martaba ta uku ita ce martabatul mashi'a. Mashi'a shine tabbatarwa da Allah subhanahu wataala cewa babu wani abin da yake wakana a cikin mulkin sa sai abin da Allah subhanahu wataala ya ga dama. Ba wani abin da yake faruwa tilas ba da ganin daman Ubangiji ba. Saboda Ubangiji subhanahu wataala ko da ya ba wa ɗan adam wata dama, ya ba shi wata ƙudura iyakantacciya Ta yayi wasu abubuwa, to abubuwan duk da zai yi ba zai wakana ba sai ƙarshen mashi'ar Allah, sai kuma Allah ya ga dama abin ya wakana. To wani mataki ne na kaddara, ka yarda da cewa Ubangiji subhanahu wataala yana da mashi'a, kuma babu wani abin da yake faruwa ƙarƙashin ikon Allah sai da mashi'arsa. Ce mai faman sha'a ittakhadha ila rabbih sabila, Allah ce wanda ya ga dama ya riki tafarki zuwa ga ubangijinsa, wato wanda ya ga dama ya bauta wa Allah ta yadda zai je haɗu ubangijinsa haɗuwa mai kyau. Sai ya ce wa ma tasha'una illa an yasha Allah inna Allah kana aliman hakima. Amma ba ku za ku ga dama ba sai Allah ya ga dama. Lalle Allah aliman ya tabbata mai ilimi ne kuma mai hikima ne. Haka nan a wani guri na cewa liman sha'a minkum an yastaqim wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Liman sha'a minkum an yastaqim, ga wanda ya ga dama daga cikin ku to sai ya daidaita, ya tsaya kam akan hanya madaidaiciya. Amma ba za ku ga dama ba sai Ubangiji Allah rabbul alamina, ubangijin halittu ya ga dama gaba ɗaya. Al-Imam al-Bukhari a cikin sahihinsa ya kawo hadisin Abu Qatada lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabban suka yi tafiya gab da asuba, sai suka ce ya Rasulullahi, da an dan tsaya mun dan matsi haka mun dan yi bacci. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ina tsoron ku kasa tashi sallar asuba, ina muku tsoron an tanamu anis sala, akhsha an tanamu anis sala. Sai suka ce a sai Bilal sai ya ce a ni ku yi baccin ni zan tashe ku. Saboda haka sai ya dan jingina da abin hawarsa da dabbarsa, shi ya ƙi kwantawa, yana haka kawai sai bacci ya ɗauke shi shi ma. Saboda haka kafin a ce mai har rana ta fito, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya farka ba'da an tala'a hajibu shams, rana ta fara hudowa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ina Bilal da kace zaka tashe mu? Sai ce ya Rasulullahi, wani bacci ne da ban taɓa yin irinsa bai sa ya kama ni. To shine sai anan Annabi ya ce inna Allaha qabada arwahakum hina sha'a wa raddaha hina sha'a. Allah ya karɓi rayukan ku ne lokacin da ya ga dama, ya da muku da su lokacin da ya ga dama. To kaga anan tabbatarwa da Allah subhanahu wataala mashi'arsa. Allah subhanahu wataala yana yin abin da ya ga dama ne ga sanda ya ga dama. Saboda ka tabbatarwa da Allah mashi'a, kuma wannan ba yana korewa ɗan adam tashi mashi'ar bane, kamar yadda muka gani a ayoyin da suka gabata wanda muka ambata duka, sai da Allah ya tabbatarwa da ɗan adam mashi'arsa. Dan ɗan adam kare riƙa jin cewa kamar shi tirsasa shi aka yi abin amma ba da zaɓinsa ba. Akwai abin da ɗan adam baya da zaɓi a ciki sai abin da Allah subhanahu wataala ya riga ya ƙaddara. Akwai abubuwan da Allah subhanahu wataala bai ba mu wata dama a ciki ba, kawai sai abin da muka gani. Wannan Allah ba zai kama mu da shi ba. Allah subhanahu wataala ba shi yake baka, wato ɗan adam ba shi yake zaɓa wa kansa ina za a haife shi ba, da sanda za a haife shi, da kalar da za a haife shi da ita, mai tsawo ne ko gajere ne, kakkaura ne ko siriri ne, mai kyau ne ko mummuna ne. Ɗan adam ba shi da ba abin nan, hatta abin da ya shafi zaka'i, ƙwaƙwalwa da kaifin hankali da wayo, duk ɗan adam ba shi yake yi wa kansa ba. Nan sai yadda kawai ya gan shi. A Najeriya Allah ya ga dama yi ka, a China zai yi ka, abin da zai na tabbata akwai wanda an ce ya zaɓa. To kaga wannan ɗan adam ba shi da wani zaɓi a nan, sai yadda ya gan shi. Ba shi zai zaɓi iyayensa ba, sai waɗanda ya buɗe ido ya ga su ne iyayensa. Wannan shine abin da cewa rabbuka yakhluqu ma yasha wa yakhtar ma kana lakumul khiyara subhanallahi wa ta'ala amma yushrik. Allah yana halittar abin da ya ga dama wa yakhtar, kuma ya zaɓi abin da ya ga dama yadda ya so. Ma kana lakumul khiyara, ba ku da zaɓi ku sai saboda haka sai abin da Allah subhanahu wa ta'ala yi. To anan ɗan adam ba shi da wani katabus, amma ayyuka da Ubangiji subhanahu wata'ala ya ɗora masa, to kuma ya bashi wata dama, ya bashi wani iko na yayi abin ko kai yayi. Shi yasa yake cewa liman sha'a minkum an yastaqim. Cewa wannan mashi'ar taka tana ƙarƙashin mashi'ar Allah, domin babu wani abu da yake faruwa a ƙarƙashin mulkin Allah ba tare da mashi'arsa ba.
Amma kai ma ya dai baka wannan damar, kamar mutum ne ya je ya gyara gonarsa, ya abin nan, ya yi huɗa, ya zuba iri, wannan duk shi zai yi wannan irin da ya ga dama shi zai zuba. Ya ga dama ya zuba shinkafa, ya ga dama ya zuba masara, ya ga wake, duk abin da ya ga dama shi zai sa. Amma daga zarar ya gama wannan, to kuma sai dai jira, ba shi zai fito da shi ba, ko shi zai fito? Kai ka shuka ka dasa, amma kuma dole ka jira ka ga sanda zai fito. Ubangiji subhanahu wataala kuma shi zai yi, shi zai fito maka da shi. To kaga wannan aikin naka ne, amma kuma ba zai yiwu ba sai da yarda Allah subhanahu wataala. To sannan abinda ka shuka din kuma shi zai fito. Ba za ka zo ka shuka masara ba kuma ka zo ka ga wiwi. Ko akwai wanda ya taba ganin haka? To saboda haka abin nan da ka shuka shi Allah zai fito maka da shi. To haka nan ayyukanmu, abin da muka yi shi za mu gani. Ba zai mutum ya rayu yana ta kyautata, yana ta ayyukan alkhairi, ya gama rayuwarsa cikin bin Allah da manzansa, kuma ya mutu Allah ce tafi wuta, ko ya gama tsiyarsa da shaidancinsa kamar wannan matar, kuma a ganta aljanna. Saboda ba wannan ta shuka ba, saboda ba wannan za ta gani ba. Saboda kowa abin da ya shuka shi zai girba. To wannan shine kaddara. Akwai hamish na kai abin da aka baka ka, amma kuma dole ka yarda cewa akwai kuma aikin Allah a ciki. Don haka jabriya da suke kore wa ɗan adam wani katabus a cikin ayyukansa, saɓanin mu'tazila alqadariya, su suna korewa Allah kaddara, suna cewa kowa shi yake yin abin da ya ga dama kuma babu hannun ubangiji a ciki. Wannan mu'tazila kenan. Masu akasin su kuma suka ce a'a, ɗan adam baya da wani katabus, kamar ganye ne a jikin bishiya, iskar da take kaɗawa ita take motsa shi. Saboda in tana kaɗawa gabas da yamma, motsa gabas da yamma, tana kaɗawa kudu da arewa, motsa kudu da arewa, amma bai da wani zaɓi, in ta tsaya ya tsaya. To wannan su ne 'yan aƙidar jabriya. Aƙidar asha'ira kusan kusan daidai take da aƙidar jabriya, da dai ba sa sarraha cewa ɗan adam ba shi da kataɓus. Suna tabbatarwa da ɗan adam, amma abin da suke cewa abin alkasbu, cewa Allah subhanahu wata'ala shine khaliqul af'al wal insanu ka abin nan muktasib ne. To amma alkasbu ɗin nan suka fassara shi sai ka ga da shi da babu duk ɗaya ne, la haqiqata lahu. Domin sukan yi kwatance kamar mutum da yake da shanyayyen hannu, gaba ɗaya hannunsa baya iya komai, ba iya motsa shi. Ɗauko wani guman dutse a ajiye, a kira wani ƙarfa wanda zai iya ɗaga dutsen, a ce da shi da wannan mai shanyayyen hannun su kama dutsen nan su ɗaga. In aka ɗaga dutsen nan, waye ya ɗaga cikinsu? Kaga shi wannan kawai dai an zo an ɗora hannunsa ne akan dutse, amma an san ba cewa ba shi ba. To suka ce haka aikin ɗan adam yake tare da aikin Allah subhanahu wataala. To kaga sun cire wa ɗan adam dukkan wani katabus, shine suke kira alkasb. Don haka ba sa tabbatarwa da Allah aiki. Akwai muƙabala ta wani Ibn Barhan, Abul Qasim Ibn Barhan al-Lugawi, malamin lugha ne. Suka haɗu a gurin wani basarake tare da wani basarake ya ce Amidul Mulk. Suka haɗu da Abul Ma'ali al-Juwaini. Sa Abul Ma'ali al-Juwaini ɗaya daga cikin manyan malaman Shafi'iyya wa ɗaya daga cikin manya-manyan asati na mazhabar Sha'ira. Abul Ma'ali Abdul Malik ibn Abdullah ibn Abdullah ibn Yusuf al-Juwaini. Suka haɗu da shi, sai shi Abul Ma'ali sai yake cewa in ka kawo aya ɗaya da take tabbatar da cewa ɗan adam yana da wani aiki nashi, to ni zan sallama maka cewa kaka da ni da hujja. Sai shi wannan Ibn Barhan, Abul Qasim Ibn Barhan, sai yake cewa da shi, Allah subhanahu wata'ala yana cewa walahum a'malun duni zalika hum laha amilun. Sai ta maimaita hum laha amilun, yana ɗaga muryarsa. Sannan ya kawo masa faɗar Allah, law istata'na la kharajna ma'akum yuhlikuna anfusahum wallahu ya'lamu innahum lakadhibun, ay innahum yastati'un.
Kaga Allah subhanahu wataala yake ba da labarin munafikai, suke cewa suna rantsuwa da Allah, ce law kana aradan qariban wa safaran qasidan lattaba'uka walakin ba'udat alaihim ash-shaqqa wa sayahlifuna billahi law istata'na la kharajna ma'akum. Allah ce za su riƙa rantsuwa da Allah cewa inda suna iyawa da sun fita sun bi Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa Tabuka. Za su zo suna rantsuwa. Ba Allah ya tabbatar da cewa ba haka ba ne. Law kana aradan qariban, da wata buƙata ce ta kurkusa, wani amfanin duniya ne na kurkusa za a samu, a wasu safaran kasiyan ko wata tafiya ta kurkusa wacce ba mai tsawo ba, lattaba'uka, da sun fika, walakin ba'udat alaihim shuqqa, sai dai tafiyar ta musu tsawo daga Madina a jihar Tabuka, saboda sun ga tsawon tafiyar ba su sai suka ki fitowa su bi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ce wasu yahlifuna, za su yi rantsuwa, law istata'na la kharajna ma'ak, da za mu da muna iyawa ai da mun fita tare da kai. Yuhlikuna anfusahum, Allah ce suna halaka kansu, har rantsuwa suke ta ƙarya suna sani. Da ke nuna maka yawan rantsuwa ka san ƙarya kake, halaka kanka ke. Ce yuhlikuna anfusahum, Allah ce wallahu ya'lamu innahum lakadibun. Allah ya san cewa ƙarya suke yi na cewa da suna iyawa, suna iya fita tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan ya tabbatar da cewa suna iya yin aiki a karan kansu, su ce ba za su iya yi ba, wannan ƙarya suke yi. Allah ya ƙaryata su a nan. To sai ya jawo masa wannan ayar. To shine shi kuma Abul Ma'ali sai ya shiga neman yana ya zai tawilin ayoyin guda biyu. Shi ne ce a wannan dai kawai ka yi sanyi kake neman sai ka yi tawilin sarihal Qur'an. Ƙarshe dai haka ya yanke. To tun daga lokacin ya fara inkarin shi kansa wannan aƙida ta kasb. Shi kansa Abul Ma'ali da baya zo yana yakar wannan abin da. Saboda ka dan adam shi ma yana da nashi katabus, duk da cewa katabus ɗinsa ba zai wakana ba sai ƙarƙashin mashi'ar Allah subhanahu wata'ala. Sannan martaba ta huɗu ita ce martabatul khalq. Duk wani abin da ɗan adam yake yi, Allah shi yake halittarsa, halittar Ubangiji ce. Babu wani abin da muke gani da wanda ba ma gani da ayyukanmu duka halitta ce daga halittun Ubangiji subhanahu wata'ala. Allah subhanahu wata'ala yana cewa Allahu khaliqu kulli shay. Allah ne mahaliccin komai, saboda haka komai ya shiga nan, wa ala kulli shay'in wakil. Saboda haka komai ya shiga cikin kulli shay, daga ciki har da ayyukan da muke yi masu kyau da marasa kyau, Allah subhanahu wataala shi ya halicce su. Wallahu khalaqakum wa ta'malun. Allah shi ya halicce ku da abin da ba kuke aikatawa. Saboda haka duk wani aiki da mutum zai yi, wannan halitta ce daga cikin halittun Allah. Wanda shi yasa Imam al-Bukhari yake da littafi Khalqu Af'alil Ibad. Khalqu Af'alil Ibad wanda duk yana raddi ne ga Mu'tazila waɗanda suke cewa ɗan adam shi yake halittar ayyukan kansa, sai suka tabbatar da mahalitta guda biyu bayan mahalicci ɗaya ne. Hal min khaliq ghairullah, akwai wani mahalicci ba Allah ba? Allah shi kaɗai ne mahalicci. Saboda haka sai suka tabbatar da suka ce ɗan adam shi yake yin aikinsa da kansa, kamar sun tabbatar da wani mahalicci ne bayan Allah subhanahu wata'ala. A dukkan waɗanda suka zo suna kore ƙaddara daga bayan Ma'bad, suna tabbatar da martaba ta ɗaya da ta biyu, suna tabbatar da martabatul ilm da martabatul kitaba. Sun tabbatar da cewa Allah ya sani kuma ya rubuta, amma maganar mashi'a da maganar alkhalq wannan su suke korewa. To shi yasa aka yi saɓani wajen kafirta su. Da yawa jumhur ba sa kafirta su da wannan saboda sun yarda da ilimi. Shi yasa Imam Shafi'i ya ce ku ja da su, in sun yarda akwai ilimi, in ba su yarda ba sun kafirta, in kuma sun yarda ilimi to shi kenan su tabbatar da kaddarar da suke korewa. Ubangiji subhanahu wata'ala ya kaddara abubuwa kaddarawa iri-iri, nau'i-nau'i. Wato akwai kaddarawa wacce take ta farko, ita ce ta rubuta abin a Lauhil Mahfuz. Ubangiji subhanahu wata'ala ya rubuta duk wani abin da zai wakana tun daga halittar sammai da ƙasa, tun kafin halittar sammai da ƙasa. Ubangiji subhanahu wata'ala ya rubuta duk abin da zai wakana har zuwa tashin alƙiyama. Wannan shine at-taqdir al-awwal, at-taqdir al-azali, kaddarawa ta fil azal, ta tun farko, tun can da lokacin da Allah subhanahu wataala ya halicci alqalam ya kuma halicci lauhul mahfuz. Ubangiji ya rubuta komai da zai wakana. Shine abin da ya zo a cikin hadisin Abdullahi ibn Amr, hadisi ne marfu'i sahihi.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa kataba Allahu maqadir al-khalaiq qabla an yakhluqa as-samawati wal ardi bi 50,000 sana. Allah ya rubuta duk abin da zai ya kaddara wa halittu kafin halittar sama da shekara, wato kafin halittar sama da ƙasa da shekara 50,000. Kafin halittar sama da ƙasa da shekara 50,000 Allah subhanahu wataala ya rubuta komai. Wa kana arshuhu 'ala al-ma, arshinsa kuma ya riga ya tabbata akan ruwa. Saboda haka kaga halittar al'arshi ta riga halittar alƙalam, tunda shi alƙalam lokacin da Allah ya halicce shi lokacin aka yi rubutu. Lamma khalaqa Allahu alqalam qala lahu uktub. To kuma sai gaba annabi ce wa kana arshuhu 'ala al-ma. Saboda halittar al'arshi, saboda alƙalam a cikin halittu waɗanda suke bayan halittar al'arshi shine na farko, shine na farko. Sannan kuma halittar al'arshi ta gabace shi. Akwai hadisin Imran ibn, wannan hadisi yana cikin Sahih Muslim. Akwai hadisin Imran ibn Husayn wanda yana cikin Sahih Bukhari, shi ma kamar wannan ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam a ciki yake cewa kataba fi dhikri kulli shay. Annabi Allah subhanahu wataala ya rubuta komai a cikin Lauhul Mahfuz. Akwai hadisin Ubadah ibn Samit a cikin Sunan Abi Dawud, inna Allah inna awwala ma khalaqa Allahu al-qalam fa qala lahu uktub, qala rabbi wa madha aktub, qala uktub maqadira kulli shay'in hatta qiyam as-sa'ah. Yayin da Allah subhanahu wataala ya halicci alqalam, ya ce da shi ka rubuta, ya ce me zan rubuta? Ya ce ka rubuta duk abin da aka kaddara na komai har zuwa tashin alkiyama. To wannan ya shafi dukkan wata kaddara ta shiga cikin wannan rubutu na farko. Sai kuma at-taqdirul umri, lokacin da za a halicci mutum, a nan kuma za a kaddara masa dukkan abubuwan da suka shafe shi, za a kaddara masa shekarunsa, za a kaddara masa arzikinsa, za a kaddara masa ajalinsa, za a kaddara masa arzikinsa, za a kaddara masa shaqiyyun aw sa'id, dan wuta ne ko dan aljanna. Wannan lokacin halittarsa kenan, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Abdullahi dan Mas'ud. Wasu daga cikin malamai sun fassara faɗar Allah subhanahu wataala wa idh akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala shahidna an taqulu yawm al-qiyamati inna kunna an hadha ghafilin. Wannan ayar wasu daga cikin malamai sun fassara ta cewa lokacin da Allah subhanahu wataala ya halicci Annabi Adam, ya riƙi mithaq, wato wani yarjejeniya daga wajensa cewa shine ubangijinsa, sai da ya rubuta ajalinsa da arzikinsa da abin da zai same shi na musiba. Sannan ya fitar da tsatsansa, zurriyarsa daga tsatsansa kamar 'ya'yan tururuwai, ka hay'ati dhar, fa akhadha mawathiqahum. Su ma Allah ya riki alkawari daga wajensu cewa shine ubangijinsu. Ya rubuta ajalin kowa, ya rubuta arzikin kowa, ya rubuta musibar da ta samu kowa. Wannan yana cikin tafsir at-Tabari na Ibn Jarir at-Tabari. To wannan shine at-taqdir al-umri, abin nan. Sai kuma at-taqdir wannan na farko kenan, wani al-mithaqi, at-taqdir al-mithaqi. At-taqdir al-umri shi kuma shine wanda za a yi bayan, wato Allah subhanahu wataala bayan an sanya digon maniyin mutum a mahaifa, yayi kwanakin da zai yi, an zo busa masa rai, shine at-taqdir al-umri. Na farko ana kiran shi at-taqdir al-mithaqi, wato Allah subhanahu wataala ya alkawari da dukkan 'ya'yan Annabi Adam, kuma ya rubuta musu duk abin da ya shafe su lokacin da ya halicci Annabi Adam. Sai kuma lokacin da za a halicci kowa daga cikinmu, an masa wannan rubutun, an rubuta shekarunsa da ajalinsa da abin da zai samu da abin da zai rasa da abin da zai same shi. Shi ma kamar yadda ya zo cikin hadisin Abdullahi dan Mas'ud wanda dukkanin kun san shi, inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfatan thumma yakunu alaqatan mithla dhalika thumma yakunu mudghatan mithla dhalika thumma yub'athu ilayhi malakun. To sannan Allah ya aiko masa da mala'ika a lokacin da za a umarci a hura masa rai, thumma yunfakhu fihi ar-ruh. To sai kuma at-taqdirul hawli, duk shekara shekara Ubangiji subhanahu wata'ala yakan kaddara abubuwan duk da za su faru na shekara. Wato wannan kaddarawa ta shekara Mala'iku su suke zartar da duk abin da Ubangiji subhanahu wata'ala yake yin umarni a zartar a cikin bayansa. Mala'iku ɗin nan ba su san komai ba sai abin da Allah ya sanar da su. La ilma lana, su ce illa ma 'allamtana. Ba wani abin da mala'ika a karan kansa ya sani sai abin da Allah ya sanar da shi. Su saboda haka Ubangiji subhanahu wataala shi yake sanar da mala'ikunsa abin da za su yi, ayyukan da kowa zai yi. Mala'ikun karɓar rai abin da za su yi, mala'ikun ba da arziki, saukar da ruwa, iska, kowa za a ba shi wato tsarin abin da zai yi a shekara. Haka an ba shi umarni cewa a shekarar nan ga wanda za su mutu, ga wanda za su yi rai, ga wanda za su yi arziki, ga wanda za su talauci. Inna anzalnahu fi lailatin mubaraka inna kunna munzirin fiha yufraqu kullu amrin hakim. Ce fiha yufraqu kullu amrin hakim. A cikin wannan lailatul qadri, ranar lailatul qadri a cikin watan azumi, a cikinta ne Ubangiji subhanahu wataala yake wato tsara dukkan wani al'amari, dukkan wani umarninsa. To wannan shine at-taqdirul hauli, duk shekara. Saboda haka yanzu da mun shiga azumi za a yi sabon sabon budget kuma. Abdullahi dan Abbas an rawaito yake cewa yuktabu min ummil kitabi ma yakunu fi sana min mautin wa hayatin wa rizqin wa matarin hatta hujjaj. Wato za a rubuta duk abin da zai kasance a shekarar, in ji Abdullahi dan Abbas, za a rubuto shi daga Lauhul Mahfuz. Daman can an riga an rubuta a Lauhul Mahfuz. Za a rubuto shi daga Lauhul Mahfuz na mutuwa da rayuwa da arziki da ruwan sama, hatta mahajjata. Yuqalu yahujju fulan, yahujju fulan, ce wani fa zai je hajji, ka manta da shi, wani zai je hajji, wani zai je hajji. Saboda haka har wanda za su je a zamanin corona ɗin nan duk Allah ya riga ya rubuta, da wanda ba za su ba an riga an rubuta wannan. To wannan shine fiha yufraqu kullu amrin hakim. Amma shi at-taqdirul azali wannan shamil ne, ya ƙunshi duka waɗannan taqdirat da Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi tunani da hankali ba zai iya kewaye abin da ya shafi kaddara ba. Kaddara wani abu ne da ya wuce tunanin ɗan adam, sai dai sallamawa, sai dai ka sallama, amma ba ka yi tunani ka ce za ka riski kaddara ba, wadda ta fi ƙarfin mutum. Insha Allah karatu na gaba za mu ƙara bayani akan wannan. Abin da muka yi na daidai Allah ba mu lada, na kuskure Allah subhanahu wataala ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.